Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka, wato shirin gyaran zuciya, wanda wannan shine darasinmu na 12 a jeren giyan shirin namu daga farko zuwa yanzu. Kamar yadda kuka sani, a har kullum wannan shiri yana mai da hankali ne akan dalilai da suke sa zuciya ta samu matsala da kuma misalai, tare da kuma kawo muku hanyoyin magance waɗannan matsaloli daidai gwargwado in Allah mai kowa mai komai ya yarda mana. A wannan shiri namu na 11 da ya wuce, mun yi magana akan dalilan da suke sanya wato zuciya ta samu matsala, ta samu rauni, wanda lokaci ya tuƙe mana muna gabda ko muka karkare shi, shine wato zama a wurare ko zama da mutanen da suke saban Allahu subhanahu wa ta'ala. Zama a wuraren da ake saban Allah, mun kawo dalilai da ke nuna tabbacin samun matsala da lalacewan zuciya ga mutumin da yake yin sa. Kamar yadda wannan zama a cikin mutane ko wuraren da suke na saban Allah nan baya nufin cewan dole sai wani wuri na daban. Hatta cikin gidajenmu da muke zama, wurare ne waɗanda za a iya asalin wato mai da su wurare da suke na saban Allah, wanda bai kamata kuma a ce an samu haka ɗin ba. Daga cikin abin da zai baka mamaki, kaga cewa duk da mutane suna zaune a cikin gidaje ɗin, ba su fita sun je wani wuri na saban Allah ba, amma kaga zukatansu sun lalace wani lokaci fiye ma da wasu wanda suka fita zuwa wani wurin, shine daga cikin abin da suke haifarwa, muna zaune a gidaje, amma maimakon sauraron wa'azuzzuka da Alkur'ani sai kaga kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ake saurare. Waɗannan waƙoƙi da kaɗe-kaɗe da ake sauraron su, Alkur'ani da maganganun sahabbai ya tabbatar da cewa suna lalata zuciya, suna ma haifar da munafurci a zuciyar musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu akan duk wani abu wanda zai lalata zuciya, wata hanyar nuna mana cewa a jikin kowane mutum akwai wata tsoka, wanda wannan tsoka in ta kyau komai ya gyaru. Kun ga wannan kwadaitarwa ne akan gyaran zuciya. A wani wurin kuma ya ce idan wato kuma ta lalace, dukkan komai ya ɓace. Kun ga wannan shi kuma tsoratarwa ne game da barin zukata su asalin wato lalace. A daga cikin magabata suna cewa kiɗa, jin kiɗa da waƙe-waƙe yana tsiratar da munafurci a zuciyar mutum kamar yadda ruwan sama yake tsiratar da ciyawa idan ya sauka a ban ƙasa. Wannan kiɗa da waƙe-waƙe yana haifar da munafurci a zuciyar mutum fiye da yadda ruwan sama yakan saukar da ciyawa a cikin wato ban ƙasa idan ya sauka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya faɗa cewa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillah wa yattakhidha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Akwai daga cikin mutane waɗanda suke siyan yasassun maganganu wanda suke rikansa a matsayin abun wasa, suna kuma a cikin shi Allah subhanahu ta'ala ya ce suna da azaba wanda take mai tozarci. Waɗannan yasassun maganganu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana rantsuwa da Allah ba komai bane wannan face waƙa. Yana rantsuwa da Allah ba komai wannan aya take nufi ba face waƙe-waƙe wanda mutane suke siya, ko dai su ji su saurara ko su karanta, wanda yake batar da su daga wato asalin karatun Alkur'ani, yake mantar da su zuwa ga abin da yake na ambatan Allah. Don haka nan dukkan mutumin da ya bar gidansa ya zamto matattara na shaidanu inda ake jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a cikinsa, to wannan yana tabbatar da asalin cewa Wannan wuri zai taimaka wurin lalacewa da asalin kekeshewan wato zuciya. Hakanan fina-finai, kallon fina-finai wanda sun cika gidaje a yau, abinda zai baka mamaki ya baka takaici, mutanen da su ba su da tarbiyyar da suka iya yi ma kansu, kuma wai har wasu ke fakewa da cewan suna kallon su ne don a koyi zama da mu'amala da sauransu. Na ga irin waɗannan mutane da ido na lokacin da ake tattaunawa da wata daga cikinsu, take cewa su suna koyar da mu'amala ne da tarbiyya na zamantakewan aure da tarbiyyan yara da sauransu, su suna gyara auratayya ne, su suna sa aure karko ne kaza da sauransu. Kamar sun sani sai mai tambayan, duk da tare suke, yake cewa da ita, to yanzu mai saurare zai so ya ji ke mijinki da 'ya'yanki nawa? Ce tana da 'ya'ya kaza. Ya ce to miji fa? Ta ce ai ka san abin daga Allah ne. Yanzu ne ta san daga Allah, ba a bi ta hanyar Allah wurin gyaran tarbiyya ba, sai ta fitsara. Amma kuma yanzu ana cewa wai lalura, kaddara, kuma za a ɗora ma Allah abin da ba shi ya ɗora ma mutane ba. Ke cewa ai wallah abin daga Allah ne, Allah bai nufa ba, bai kaddara ba, shi yasa yanzu babu auren, babu kaza, sai dai ana fata Allah zai kawo nagari. Wanda ya kasa zaunar da nashi auren shine kuma yake cewa zai koyar da wani yadda zai zauna a nashi. Kallon karatuttuka na malamai ya ishe ka ya magance maka dukkan irin waɗannan, ba kallon fina-finai da ke nuna tsaraici da koyar da yara. Nawa ne a cikin mutane za su gaya maka ‘ya'yansu ƙanana sun sha kama su a ɗaki suna aikata abubuwa na alfasha da junansu sakamakon kallon wasu fina-finai da suke irin waɗannan? Sannan kuma ga cakuɗuwa da asalin maza da mata wanda babu kiyayewa, wani abin a ce al'ada ne, wanda a ƙarshe zaka ga kuma ya zo ya haifar da abubuwan da ake da na sani asalin da kuma nadama a cikinsu. Don haka dai wannan shine kaman ciko na gabanmu na huɗu da muka yi magana akan abin da ya shafi zama a wuraren da ake saban Allah. A wannan karan in mun ɗauki na biyar daga cikin hanyoyin da suke haifar ma mutum da raunin imani shine nutsewa da shagaltuwa game da al'amarin rayuwar duniya. Mutum ya zamto komai nashi kawai zai lissafi da duniya yake yi, baya lissafi da rayuwa ta biyu wanda ita ce wanda za ta zo ta wanzu, ita ce wanda za a binciki ayyukanka a cikinsu, su ne ita ce ranar da za ka tashi babu sanayya, babu kafa, babu connection, babu kai dan wane ne, babu kai dan gari kaza ne, babu kayi digiri kaza, babu kana da matsayi kaza, babu ka tara dukiya kaza. Mala'iku za ka yi hulɗa da su, ina ruwansu da duk wannan abin da ma kai kake alfahari da shi a nan gidan duniya? Rashin gyara lahira da shagaltuwa da duniya alama ce ta lalacewar zuciya, kuma alama ce ta fushin Allah akan bawa da nisantan rahama. Don haka duk lokacin da mutum ya ga ya nutse, komai nashi da duniya yake lissafi, babu lissafin lahira, babu lissafin ya za a kwanta a kabari, babu lissafin ya za a amsa tambayoyin mala'iku a kabari, babu lissafi da tunanin idan an watso littattafai da hannun dama za ka karɓi littafinka ko da hannun hagu mutum zai amshi littafinsa, babu lissafin hawa siraɗi, babu lissafin wuta ko aljanna a cikin rayuwar mutum, to wannan zuciya ta lalace, lalace da Allah kaɗai ya san irinta. Mutumin da zai zamto da duniya yake lissafi, in duniyarsa ta yi kyau ya farin ciki, in duniyarsa ba ta yi kyau ba shine tashin hankalin shi, ko da ko ba addini ne a gabansa ba, wannan alama ce ta lalacewar zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana mummuna mai zafi akan mutumin da ya zamto mai bauta ma duniya, mai bauta ma kuɗi, mai neman duniya kawai ba tare da damuwa da lahira ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tir Allah wadaran bawan dinari, tir Allah wadaran bawan dirhami. Ina ka fito nera, ina za ka nera, babu sallah, babu salati, babu karatun Qur'ani, babu karatun addini, babu sada zumunci, babu neman lahira. A'a, ina ka fito neman nera, ina za ka nera nake nema. Mun ga kana farin ciki na samu nera ne, mun ga kana kuka na rasa nera. Annabi sallallahu alaihi ya ce tir da irin wannan bawa, tir da irinsa, in ji fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ya fa isa ɗayanku abin da zai zauna a gidan duniyan nan kwatankwacin irin abin da yake isan mutumin da ya hau dokinsa don ya tafiya.
Ya isa ɗayanku abin da zai rayu da shi a duniya kwatankwacin abin da wanda ya hau doki don ya tafiya, ya hau abin hawansa yake guzuri da shi, ya isa ɗayanku rayuwa. Me yake nufi? Ba yana nufin kar ka nemi duniya ba ne, a'a, ba haka abin yake nufi ba. Ba ana nufin kar ka samu wadata ba ne, a'a, ana nufi don shi yasa ma kai hukuncin zakka da sauransu. Amma abin da Allah sallallahu alaihi yake nufi shine kar ka bar duniyan tema tasiri a zuciyarka, kar ka zamto mai son tara dukiya wanda zai wuce hankali. Ana nufin ka nemi dukiya ta biyan bukatanka, wanda za ta sa za ta sanadiyanta za ka fita daga kuncin rayuwa, sanadiyanta za ka samu sauƙin al'amuran rayuwanka da sauransu. Amma kar ka zamto wanda mai son ka tara, ka tara, ka tara har abin ya wuce hankali, ya wuce kimani, ya wuce inda ake asalin wato nufi a kansa. Irin waɗannan misali na son tara duniya, ɗan uwa musulmi, a fili yake a irin wannan rayuwar da muke cikinta a yau, ta yanda mutane kawai mun zama 'yan hujja jari, 'yan neman duniya. Mun manta abin da zai tunasar da mu Allah, mun manta abin da yake kusanta mu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kullum haɗama kawai muke neman ina za mu ƙara tarawa, mu yi rub da ciki, mu karkata zuwa ga kasuwanci ko da na haram ne. Wani ma in ya san zai ma tambaya game da kasuwancin shi, ka ce abin laifi ne, sai ki tambayan ka, sai ya je aikata. Mutane sai sun aikata laifi sai su zo su yi tambaya. Allah bai da kima a wurin su kiman da za su yi tambaya kafin su aikata. Subhanallah, wannan bai dace da rayuwar musulmi ba, ya ku yan uwa musulmi. Hakanan sana'o'i, in za a yi sana'a, a yi wanda Allah yake so, a yi wanda Allah ya yarda da shi. Abin albarka ne ba yawa ba ne, abin albarka ne ba yawa ba ne, ɗan uwa musulmi. Ashe baka ga kare, karya, dabba karya, walakantacciyar dabba, a shekara sai ta haihu sau biyu, kuma kowane haihuwa ta iya haihuwan ‘ya'ya huɗu, biyar har shida. Amma duk da haka ga sanuwa nan da ake yankawa, ka ga cewa ɗa ɗaya take haihuwa kuma a shekara sau ɗaya, amma sai ka ga garken shanu. Amma da za a ce da kai kawo garken karnuka, sai baka wahala. Kuma duk mai cin kare yana cin sa, amma mu musulmi ba mu cin naman kare, shanu muke ci. Kullun yanka su ake, kullun yanka su ake, amma ga su nan kai ka ce ɓuɓɓuguwa suke daga ƙasa, ba ma haihuwarsu ake ba. Me yasa? Albarka. To a rayuwa albarka ake nema, ba yawa ba. Idan ka samu albarka, ka samu iya abin da ake nema a rayuwa, wanda shine babban abin da ake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jan hankalinmu, yake nuna shemu a matsayinmu na al'ummansa da yake so mu tsira, yake ƙoƙarin nuna mana kar mu shagaltu da duniya, kar mu bar duniya ta mana katutu ta hana mu bin Allah. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai an saukar da dukiya ne domin a tsaida da sallah. Kaga mun kuma dukiyan hana mu sallan take. Sai a kira sallah kana rufe kasuwa ka ki tashi, a kira sallah kana ofishinka saboda wai kana da baki ko kana cike takardu ka ki tashi saboda kana neman abun duniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kanta dukiyan Allah ya saukar da ita ne don a tsaida da sallah. Me yake nufi? Duk dukiyar da bata taimake ka tsaida da sallah ba ta zama bala'i da musiba a rayuwar ka, dan uwa musulmi. Sannan ya ce an saukar da dukiya ne don a ba da zakka, don ka fitar wasu masu ƙaramin rauni su amfana. In ka ga Allah ya wadata ka, yana nufin ka taimaki wani ne saboda ka samu ƙarin lada, shi kuma ya samu sauƙi a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imam Ahmad kenan, wannan hadisi Imam Ahmad ne ya ruwaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam da kake gani, inda a ce yana da kwari, wawu keken rami, ƙaton rami shirgege, a cika masa wannan ramin da dukiya da kuɗi, a cika rami yadda ake cika ƙasa, a samu rami ƙato a ta ciko da ƙasa. To da a ce ɗan adam yana da wani kwari guda da a cike masa shi da dukiya, in dai a ɗabi'an irin zuciyar da Allah ya halicce ka da ita ne, sai ka yi gurin ina ma a ce guda biyu ne, da ka ɓoye ɗaya sai kai ta sha'aninka da ɗaya. Annabi sallallahu alaihi ya ce haka ɗan adam yake.
An saukar da dukiya ne don a tsaye da sallah, a bada zakka. Inda ɗan adam yana da wani kwari, wawo keken kwari da aka cika shi da dukiya, da sai ya gurin a ce guda biyu yake da shi. Kuma da Allah zai ba shi biyun ya ce to tun da kai guri ga biyun an baka, sai ya gurin ina ma a ce guda uku ne yake da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin sai yake jan hankali na, yake mun wa'azi, kuma yake jan hankalinku, yake muku wa'azi, yake ma duk duniya gaba ɗayan mu wa'azi, yake cewa ku sani babu abin da yake cika cikin ɗan adam face ƙasa. Duk gurinka da san duniyanka da shagaltuwarka da duniya, Allahu akbar, wata rana ƙasa ne. In kai ne sarkin garinku, in kai ne babban malamin ƙasanku, in ke ce hajiyar da kin kori kowa a gida, ke kaɗai ce hajiya a yi da ke da 'ya'yanki, kwantar da hankalinki, wata rana kabari zai raba tsakaninmu. Rami nan za a shiga, nan annabawan Allah masu ka shiga. A rufe, a ba da kwana 2, duk girman profeso ne kai ka kura boko, sheikh ne a karama kalla kai haddan Qur'ani duk duniya ana jin muryanka, alhamdulillah. Ɗan kasuwa ne kai, ku ke shigowa da shi sai kun kasa sannan a siya, alhamdulillah. A baka kwana 2 a kabari, a baka kwana 3 a kabari, a dawo a buɗe kabarin ka gani, ɗan kama da gudu zai juya, ba zai iya kallon ka kallo na biyu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya ce ba abin da zai cika cikin ɗan adam in ban da ƙasa, turɓaya. Allah da kanshi ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamu. Da sannu za ku sani. San dukiya, san tara dukiya shi ya shagaltar da ku, kuka ɓata lokaci ba ku bi Allah ba. To gashi yau kun ziyarci kabari kuma da lada hasanatu was sayyi'at, lada da zunubai da ni Allah da su zan muku lissafi, da su zan muku kidaya, ya za ku yi? To dan uwa musulmi, shagaltuwa da duniya, kallon duniya a matsayin madubin dubarudunka kuskure ne, zai lalata ma zuciya, zai haifar maka da rauni ta fuskan imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan adam dai ƙasa ne zai cika cikinsa, sannan Allah ya karɓi tuban duk wanda ya tuba. Ma'ana ka gyara, kar ka zamto ɗan duniya. Duk ɗan adam yana son duniya, baya son wahala, amma kar ka bar duniyan ta hana ka bin Allah. Duk abin da zai nisanta ka da Allah, ka nisanci wannan abin, ka kusanci wanda Allah yake so shi da manzansa. Wannan ita ce gaba ta biyar a cikin hanyoyi da suke haifar da raunin imani. Gabanmu na shida, idan lokaci ya bamu daman ɗauka, sai mu ce daga cikin dalilai da suke haifar da raunin imani bayan son duniya shine shagaltuwa da dukiya da mata da 'ya'ya. Shagaltuwa da dukiya da mata da 'ya'ya. Tabbas waɗannan abubuwa guda uku wasu abubuwa ne da suke da tsananin ɗarsasuwa a cikin zuciyar dukkan wani ɗan adam. Dukkan mutum yana son dukiya, babu mai son makansa talauci. Muna neman tsarin Allah daga talauci, amma kuma ya bamu dukiyar da za ta same masa da'a, ba wanda za mu bijire masa ba. Tsadan na biyu, mata. A ɗabi'an ɗan adam yana son mata, kuma mata abokan zama ne na alkhairi, wanda idan an yi dacensu lallai an samu dukkan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin duniya, a duniya mata, duniya da muke gani ɗan jin daɗi ne na wani lokaci da zai zo ya gushe ya ƙare. Ya ce amma mafi jin daɗi, mafi alkhairin jin daɗin rayuwar duniyar nan ita ce mace tagari. A samu mace wadda take tagari, to an samu dukkanin jin daɗi na rayuwar duniya. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani cikin suratul Anfal yake cewa wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani ya ku al'umma musulmi, lallai dukiyoyinku da kuke tarawa da 'ya'yanku jarabawa ne a cikin rayuwarku. Allah ta'ala yana jarabtar mu da dukiyoyi, yana kuma jarabtar mu da 'ya'ya ya gani. Wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. A wani wurin kuma Allah maɗaukakin sarki cikin surat Ali Imran aya ta 14, Allah ta'ala yake cewa Zuyina linnasi hubbu shahwati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Sai ce dhalika mata'ud dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Abinda aya ke ɗauka take karantar da mu a taƙaice shine lallai an sanya ma mutane son sha'awa-sha'awe na abin da ya shafi mata da 'ya'ya maza. Da yawa namiji yakan so a ce ya haifi namiji ne yana da magaji, wai shi nan dai rayuwar kar ta yanke. Haka ne, gaskiya ne, kuma kowa yana so ya haifi magaji, mace ce ko namiji, kuma Allah ya sanya ma 'ya'yanmu da muke haifa da ma wanda ba samu ba Allah ya ba su nagari. Amma kuma ka sani baka da magajin da ya fi ma alkhairi kama ayyukanka nagari. Baka da wani magaji a duniya wanda zai amfane ka duniyarka da lahirarka kamar nagartarka da zamanka mutumin kirki da tsarkin zuciyarka. Ga hadisi can Imam Ahmad ya ruwaito mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk ɗan adam idan ya mutu ayyukansa sun yanke in banda abubuwa guda uku. Na farkonsu ya ce sadakatun jariya, sadaka mai gudana, au ilmun yuntafa'u bihi, ko mutum ya bar ilimi da ake amfana da shi, au amalin salihun, au waladun salihun yad'u lahu, ko mutum ya bar ɗa nagari wanda zai rinka yi masa wato addu'a. Kenan in ka kalli waɗannan haihuwa tabbas ‘ya'ya gaskiya ne, alkhairi ne, gashi nan hadisi ya tabbatar. Amma akwai wasu biyun, ka yi ilimin addini kamar yadda muka faɗi a shirinmu na baya, ka yi aiki da ilimin, ka kira mutane zuwa gare shi. Da yawan mutane ‘ya'yansu kan mutu su ƙare, amma kuma ilimin da suka bari yana nan. Yanzu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mun ɗauka misali, ina ɗansa yake a duniya, ina matarsa, babu. Amma kusan ina ne zaka shiga a duniya ba amfana da ilimin shi ba. Kaga wannan alkhairi ne mai tarin yawa. Ga sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sahabbai aka ce ka kawo sunayen ƴaƴansu sai an baka aiki mai yawa, amma an ce ka kawo ayyukansu yana da yawa. Ɗauki Bilal ibn Abi Rabah, ba balarabe bane, ba basarake bane, ba mai tarin dukiya bane, amma da ya tsaya ya aiki na gari har Allah ya zaɓe shi ya sa shine mai kiran mu annabinsa sallah. Yanzu a duniya akwai inda ba a kiran sallah? Duk sallan da za a kira a duniya sai Allah ya ba Bilal ladan shi na daga cikin wanda ya farar da aiki alkhairi na farko irin wannan. Wanda ya fi muhimmanci a gare ka game da babakerin dukiyar jama'a da za ka yi ka kwaso ka tara wai don ka 'ya'yanka su zauna da talauci. Ina muku rantsuwa da Allah, duk wanda Allah ya rubuta mu arziki sai ya samu arzikinsa, ko da daga hannun maƙiyinsa ne. Ku kalli tarihin Fir'auna, yadda Annabi Musa ya sa Allah ya sa tarihin Annabi Musa a cikin gidan Fir'auna, kuma dole Fir'auna ya ba Annabi ya zamto ya ciyar da Annabi Musa daga arzikinsa. Sannan duk abin da Allah bai kaddara naka bane, duk duniya ba wanda isa ya baka shi. Saboda haka babu wani abu na damuwa da tashin hankali a cikin wato irin wannan abubuwa din. Allah subhanahu ta'ala nuna mana shagaltuwa da mata da 'ya'ya yana sanya mutum ya zamto mai raunin imani, sannan ya zamto cewa an koma wani mataki na daban wanda zai hana mutum yi ma Allah da'a irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu. Kamar yadda muka karanta hadisin ko muka yi bayani, ba yana nuna haramcin wato mu'amala da mata ne ko yin aure ba, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce a duniyan kunna an sanya mun san mata da turare, sannan an sanya mun sanyin idona a cikin sallah. Duba da yanayin lokaci za mu kwana a wannan gaba. Kila idan Allah mai kowa mai komai ya umarce mu ya ba mu daman zuwa shiri na gaba, ma ɗan yi tsokaci kaɗan akan wannan gaba ya zamto ciko ne, daga bisani sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da tsarkakan sunayensa nagari wanda idan an roƙe shi da su yake amsawa, da ya ba mu zuciya mai kyau, ya kyautata bayanmu, ya gafarta ma matattunmu, ya ba marasa lafiyar mu lafiya, wanda suke cikin kunci da tsanani a cikin musulmi, ya Allah, da wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, Allah ka yafe musu ka ba su mafita. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.